Kaman ƙasa za ta tashi. Wai ya za a yi mace ta yi tafsiri? Ya za a yi mace ta yi me? Ta yi tafsiri. Ku ji wata shegantaka. Ku shiga Facebook, ku shiga kan yanar gizo, ku ga yadda mata suka koma a Najeriya 'yan TikTok. Ku je ku ga irin fitsara da ɓannan da ake aikatawa. Yau 'ya'yan musulmai gaba ɗaya sun zama 'yan rawa. Da matar aure, da budurwa, da bazawara, da uwar da 'yar. Kowa aikin ta kawai ta sha kwalliya, ta samu kiɗan wani mawaƙi, ta saka a TikTok, tana tiƙar rawa tana kwaikwaya. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Duk inda kuka shiga abin da yake faruwa kenan. Wai ba a yi mamaki ya aka yi mata suka lalace a nan ba. Wai sai mace za ta karantar da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba al'umma tarbiyya. Wai nan ne bakon abu, wai ya aka yi ake yin wannan? Ga khulafa'ur rashidunan mata nan. Yau idan aka ce za a biki, mawaƙi za a je a ɗauko daga Kano. Na san mawaƙin da yau in za a ɗauko shi, abin da za a ajiye masa kamin ya zo shi ne naira miliyan 2. Ba magana mai za a sallame shi ba. Haka kuma za a ɗauko shi ya zo yana waƙa, matan aure ana ta tiƙa rawa. Wannan shine alamun wadata. Wai duk wannan fitsarar, wai bata ɗauki hankalin mutane ba. Wai abin da ya dame su, ya za a ce ga mace tana tafsiri? Aya ce ba ta fassarawa daidai, a'a, an yi tana fassarawa daidai. To amma don me za ta yi? Ai ita mace ce. Ban gane ba. Wa ya gaya muku mata ba sa wa'azi? Wa ya ce muku mata ba sa da'awa? Ku je ku duba mata a zamanin Annabi Muhammad. Ku je ku ga gwagwarmayar da suka yi ta fuskar da'awa. Ku je ku karanta tarihin Ummu Aiman. Idan kafiri a Makka ya bar gidansa, ya dawo ya samu matarsa na sallah, abin da zai fara tambaya, Ummu Aiman ta shigo gidan nan? Gida gida take shiga tana musuluntar da matan Qurayshawa. Akan wanda suka kama ta, suka ce ba domin muna da mutunci da kabilar ki ba da mun kashe ki, amma za mu mai da ke zuwa ga kabilar ki.